ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس، وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 18 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1445, wanda ya dace da daren 2 ga watan Nuwamba, watan Tishrin na biyu, shekara 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta Muktasarut Tafsir ko Muktasaru Tafsir Ibn Kasir, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya takaita. Ba mu gushe ba, muna cikin magana kan basmala. Saboda karatunmu zai tashi daga inda mai littafi yake cewa: faslun fi fadliha, fasali game da darajar abin nan basmala ko falalar basmala. روى الإمام أحمد في مسنده. Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa, عن عاصم قال, daga Asim, Asim ya ce: سمعت أبا تميمة, na ji tabi'i Abu Tamima mai suna Ɗarif ibn Mujalid Al-Hujaimi Al-Basri. Naji wannan tabi'i yana cewa, yuhaddithu, wato yana ba da wani hadisi, an radifin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hayar da shi kan dabbar da shi yake haye a kanta. Wato radif wanda ya zamanto yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana tare da wani akan dabba guda, kan jaki guda ko alfadari ko raƙumi ko abin nan ko doki. Wannan radifi dole ne ya zamanto sahabin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙarshen wannan asari za mu tarar da sunansa shine Usama ibn Umair. To shi Abu Tamima yana ba da hadisi, hadisin da ya jiyo daga radifin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wannan sahabi wanda muka ce radifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da Annabi kan wani doki.
Qala, wato ya ce uthira bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana doki ko kuma dabba ko an kada Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dabba ta yi tuntube ko ta yi tutsu, Annabi ya faɗi da kan doki. Doki ne kamar yadda hadisai suka bayyana. To da haka ya faru, kuma dama na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fakultu, sai na ce ta isa shaitan, Allah ya halakar da shaitan, Allah ya abin nan ya lalata lamarin shaitan, duk shi ya kawo wannan lamari. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqul ta isa shaitan, kada ka ce halaka ta tabbata akan shaitan ko la abin nan wani abu mai kama da haka. Fa innaka idza qulta ta isa shaytanu ta'azama, idan ka ce halaka ta tabbata akan shaitan, sai ya ƙara girman kai, nuna cewa kamar shi wani abun kirki ne. Saboda haka ya yi wani abu da ya cutar da ɗan adam wanda ya ɗauka abokin gabansa ne tun daga Annabi Adam alaihi salam, kuma yi alkawarin cewa zai halakar da zuriyansa iya ƙarfinsa. Saboda haka sai ɗauka ya samu nasara, kuma wato ya nemi ya nuna wata bunƙasa, ya ji wata bunƙasa a zuciyarsa, ya riƙa cewa wa ƙala, sai ya ce bi quwwati sara'tuhu. In ka faɗi haka zai ce ai da ƙarfi na ne na ma kada wanda aka kayar ɗin. Kamar yanzu game da mu, abin da ya faru da mu, zai ce ai shi ne shi yayi, shi ya kada mu. Saboda kar ka faɗi haka. Wa idza qulta, amma in ka ce bismillah, tasaghara, sai ya walakanta, ya rena kansa, hatta ya sai da misalar zubab, sai ya zamanto ɗan ƙarami, har ya zamanto tamkar kuda, ya zamanto ba komai ba. Wannan abin da hadisin ya ce kenan. Haka za waƙa fi riwayatil Imam Ahmad, haka hadisin ya auku ko ya zo a riwayar Imam Ahmad. Wa qad rawa an-Nasa'i fi al-yawm wal layla, Imam an-Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi cikin littafin sa al-yawm wal layla, wa Ibn Mardawaihi, da kuma Ibn Mardawaihi, an Usama ibn Umair, daga sahabi Usama ibn Umair. Qala, ya ce shi Usama, kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina tare da Annabi kan dabba, radifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakarahu, ya ambaci ƙarshen hadisin da muka karanta yanzu. Wa qala, ya ce la taqul hakaza, kada ka faɗi abin da ka faɗa ka ce ta isa shaitan, fa innahu yata'azamu. In ka ga masa haka, in ka faɗi haka, wato zai kumbura, zai ta girma, ya ji girma a zuciyarsa, kuma shi kansa ya ƙara kumbura, ya ƙara girma, hatta ya kona kalbaiti, har ya zamanto tamkar ɗaki. Walakin ƙul, amma ka ce bismillah, fa innahu yasghuru hatta yakuna kadhubaba. In ka ce bismillah, to zai karanta, ya zamanto tamkar kuda. Babu shakka wannan hadisi yana nuna falalar bismillah. To shi hadisin Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya faɗi kan wani doki, hadisi ne mashhuri da dukkan jama'a suka ruwaito. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi, Imam Muslim, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su Nasa'i, Ahmad, wane ne. Hadisi ne da rawahul jama'a. Ga wata sigarsa, wato hadisin sahabi Anas ibn Malik ya ce saqata an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min farasin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato wata rana yana kan doki kuma sai ya faɗi. Shi faras, lafazin faras yana ɗaukan doki, yana ɗaukan godiya. Shi faras suna ne mai kama da jinsi jinsi. Saboda haka an ka ce faras doki, faras godiya. Sabanin aka ce hisan, in aka ce hisan wannan ana nufin mai doki namiji. Idan aka ce hijir ana nufin doki mace. Idan kuma ana so a ce dawaki da yawa sai a ce khail, ko a sake wa wannan Kalma jam'uka a ce khuyul. To da aka ce saqata annabi sallallahu alaihi wasallam min farasin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi daga doki. Ta yi dokin namiji ne ko doki ko godiya ce ta matar doki. To da annabi ya faɗi, ma'ana ya faɗi ne ta ɓangaren damansa, saboda haka fajuhisha shiqquhul ayman, saboda haka gefensa na dama sai ya kukkuje, ya yi rauni a gefensa na dama. Wannan har ya zamanto abin nan baya fita masallaci sai da ƙyar, ko kuma baya sallah a tsaye sai a zaune ya ma ya fito masallaci. Fadakhalu alaihi, saboda haka wani lokaci abin nan bayan ya samu wannan uzuri, saboda haka sahabbai suka shigo wurinsa, fa salla bihim qa'idan, ya yi sallah tare da su, wato ya musulmanci amma yana zaune, su suna tsaye. Wa ashara ilaihim an iq'udu, ya musu ishara cewa su ma zanna kamar yadda yake zaune. Ya yi sallah da su haka suna zaune, shi ma yana zaune har aka gama sallah. Shi yana zaune saboda uzurin baya da lafiya, saboda abin da ya same shi. Su kuma suna sallah a zaune saboda limamin sai yana sallah a zaune. Falamma sallama, lokacin da annabi ya gama sallah ya sallame, kala sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, ai an sanya liman saboda ai koyi da shi ne. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara kuma ku yi kabbara, yi kabbarar harama ku yi kabbarar harama, yi kabbarar ruku'i, dagawa daga ruku'i zuwa sujuda, duk dai ku yi. Wa idza raka'a farka'u, in kuma ya ruku'i kuma ku yi ruku'i. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. In ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, idan yayi sujuda kuma ku yi sujuda. Wa idza salla jalisan, idan yayi sallah a zaune, fasallu julusan ajma'un, dukan ku ku yi sallah a zaune. To nan watakila musamman mu da muka tashi a bi'ar Malikiya, za a ga abun ya zama bambara kwai. A ce liman yanzu baya da lafiya, ba zai iya sallah a tsaye ba, kowa ma musu ma duk komai yawan su kowa ma ya zanna ya sallah a zaune, ya abin yake? Eh, akwai kilafi dai na malamai. Akwai wannan shine lamari na farko, amma a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya da yayi an samu wani sauyi daga nan. To akan wannan sauyi mafi yawan malamai suka yi gini. Imamun Nawawi a cikin abin nan Sharh Sahih Muslim ya yi magana kamar wannan, ya ce ƙauluhu wa iza salla qa'idan fa sallu qu'udan, wato faɗarsa cikin wannan hadisi, idan limam ya yi sallah a zaune ko ma mamu ku yi sallah a zaune. Faktalafa ulama'u fi, maluma sun yi saɓani game da wannan hukunci. Faƙalat ta'ifatun bi zahirihi, wasu malamai ko wasu ɓangare na malamai suka tafi akan zahirinsa. Saboda haka har yau har gobe a wurinsu, idan liman ya samu wani uzuri ba zai iya sallah a tsaye ba sai a zaune, to su ma mu dole su zauna su yi sallah a zaune kamar yadda liman yake yi. Wa mimman qala bihi Ahmad ibn Hanbal wal Auza'i, daga cikin wanda suka yi wannan abin nan magana ko kuma suka tafi bisa wannan matafiya akwai Imam Ahmad da kuma Imam al-Auza'i Abdurrahman. Wa qala Malikun fi riwayatin, Imam Malik ya ce cikin wata fatawa daga gare shi, la yajuzu salatul qadiri alal qiyami, sallan wanda ke da ikon tsayuwa ya yi ta a tsaye, to sallansa ba ta halatta, wato kalfal ƙa'idi ya yi ta ma akan wanda shi ba iya tsayuwa. An fahimta? Ba ma maganan ko ya bi liman ɗin shi yana tsaye ba, a'a, gaba ɗaya ma ba zai bi liman ɗin ba ne. Wannan a wata fatawa ta Imam Malik. Yawo. La qa'iman wala qa'idan, ba zai bi wani limamin da ba zai iya tsayuwa ba, ba zai bi shi ba ya zauna kamar yadda yake zaune, ba zai bi shi ba ya yi sallah shi a tsaye tun da yana da ikon tsayuwa.
Wa qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa wa Shafi'i da Shafi'i wa jumhurus salaf, da mafi yawan magabata, su kuma suka ce la yajuzu lil qadiri ala al qiyami an yusalli khalfa al qa'idi illa qa'iman. Duk wanda ke da ikon yin sallah a tsaye, ba a haramta masa ya bi limamin da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, amma kuma shi ba zai zauna ba, shi zai riƙa yin sallansa ne a tsaye. Wannan shine masabar wanne ne?
Jumhur.
Abu Hanifa da Shafi'i, ko mu ce masabar jumhur. Wa hatajju su jumhur, me hujjar su? Jumhur sun kafa hujja bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, suka ce hujjar su ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam
Ce ma Allahu akbar.
Salla fi maradi wafatihi, ya yi sallah wato a jinyarsa da ya yi, wacce jinyarsa ta rasuwa, wadda daga wannan jinya bai tashi ba. Yana cikin wannan jinya dan samu dan sauƙi kaɗan haka. Abubakar dama ya umarni da Abubakar ya kawo mutane sallah, saboda haka ɗan ji sauƙi kaɗan haka sai ya taso ya tafi masallaci. Lokacin Abubakar na sallah da mutane. Lokacin da Annabi ya shigo, mutane suka yi ta nuna ishara haka har Abubakar ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan. Saboda haka Abubakar ya yi baya ya gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ci gaba da sallah. Abubakar ya kasance yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sauran mamo suna koyi da Abubakar. Saboda haka dai Annabi ya karɓi sallar da ya zo ya tarar da Abubakar ya fara ta. An fahimta? Wanda wannan hadisin ne yanzu zai shi Nawawi zai gaya mana, ya ce wannan hujjan jumhur kenan. Bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla fi maradi wafatihi ba'da hadha qa'idan, wato bayan wannan waƙi'a ta faduwansa dai akan doki, wanda wannan wani abu ne da aka yi shi ya wuce, an samu lokaci mai tsawo. To an samu wani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a dab da ƙarshen rayuwarsa, ƙa'idan yana zaune, wa Abu Bakrin da Sayyidina Abubakar, wannasu da mutane, khalfahu suna bayansa, kiyaman su kuma a tsaye suke sallah. Imam Nawawi ya ce wa in kana babul ulama'i, ko da dai sashin maluma waɗanda suka tafi har yau har gobe su a wurinsu idan liman yana ya samu wani uzuri da ba zai sallah tsaye ba, sauran mamu ma dole a zaune za su yi sallah kamar da liman yake. Ko da yake sashin malaman, wato wancan maluman kenan, za a ma yariya cewa ai anna Ababakrin kana huwa al-imamu, suka ce a'a, ai Abubakar shine liman, Annabi dai yana bin liman ne shi ma a zaune. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne, domin hadisin Muslim ya bayyanar da cewa a'a, Annabi shi ya karɓi limanci, Abubakar yana koyi da Annabi, sannan kuma mutane suna koyi da Abubakar. Yawwa, don Abubakar shine ma yake ɗaga murya. Kun san asali dama tasmi'i aikin liman ne, liman ne zai ɗaga murya mutane ma mu su ji. To Annabi ba da lafiya, saboda haka muryarsa ba ta da ƙarfi sosai, saboda Abubakar shi yake ɗaga murya, sa'an nan mutane su san cewa yanzu ana ruku'i ko ana sujuda ko ana abin nan. Yawwa, ba shakka wani hadisai ai an ta kai kawo a kansu. Alƙawlul munsif fi hukmi tabligh khalf al-imam. Na'am. Imam Nawawi ya ce na'am, wasu sashin malamai sun riya cewa Abubakar kana huwa al-imam, shine liman, wa Nabi sallallahu alaihi wasallam muqtadin bihi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai koyi ne da shi. Lakin sawabu, Imam Nawawi ya ce to amma abin da yake daidai shine annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana huwa al-imam, Annabi shine ya kasance imam. Wa qad zakarahu Muslimun, Imam Muslim ya ambaci wannan cikin hadisi ba da hazal babi, bayan wannan babi na faduwarsa da yayi, na kissar faduwarsa akan doki, sarihan, wato ya faɗe shi a fili, Aw kasari, ko kuma tamkar abin da yake kamar a fili, kamar rana. Faqala fi riwayatihi an Abi Bakr ibn Abi Shayba, Imam Muslim ya faɗa cikin ruwayarsa dai daga Abubakar ibn Abi Shayba bi isnadi, da isnadinsa, an Aisha, daga Nana Aisha, qalat, tace: faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, ma'ana ya shigo masallaci, hatta jalasa an yasari Abi Bakrin, har ya zauna a ta hagun, wato ta hannun hagun Abubakar. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi jalisan. Kun gani, wannan shine mahallu shahid, haka lafazin ya zo cikin Muslim. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli bin nasi, yana wa mutane limanci, jalisan, yana zaune, wa Abu Bakrin qa'iman yaktadi Abu Bakrin bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yana tsaye yana koyi da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaktadi nasu bi salati Abi Bakrin, su kuma mutane suna koyi da sallan Abubakar. To saboda haka masabar jumhur wannan ita ce me? Ita ce daidai. Kuma kowancan magana ta Imam Malik wata fatawa ce, ba wai ita ce dukkan fatawarsa ba. Saboda haka dai idan liman ya samu uzuri, ba zai iya sallah a tsaye ba sai a zaune, ba za a ce a to ya daina limanci ba. Zai muku sallah yana zaune, amma dai kuma mu tunda ku kuna da lafiyar yin sallah a tsaye, saboda haka sai ku yi sallar a abin nan a tsaye. Na'am. To wannan fa'ida ce take da alaƙa da hadisin da muka karanta. Imam Ibn Kasir ya ce, wato hadisin nan na wane ne? Abu Tamima, tabi'i Abu Tamima, ya ce fahaza min ta'athiri barakati bismillah, wannan yana daga cikin tasirin albarkar bismillah. In aka ambace ta a gaban shaidan, shaidan sai ya zamanto tamkar kuda, ya karanci abin da ya zamanto dan mitsitsi haka. Wannan yana daga cikin wato albarkar lafazin nan na bismillah. Walihadha, saboda wannan nema, inji Ibnu Kasir, tustahabbu fi awwali kulli amalin wa qawlin, ake son a ce bismillah a farkon kowane aiki ko a farkon kowane huruci. Fatustahabbu fi awwalil khutbah, ana son a ce bismillah a farkon khutba, lima ja, saboda abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kullu amrin la yabda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa ajza. Duk wani al'amari da ba za a fara Bismillahir rahmanir rahim da shi ba, to mai yankakkiyar albarka ne. Wa tustahabbul basmalatu, har yanzu ana son ayi basmala inda dukhulil khala, wato yayin shigan abin nan bayan ɗaki, ko in aka yi nufin shigan bayan ɗaki. Lima warada fil hadisi fi dhalik, saboda abin da ya zo na hadisi abin nan a cikin haka. Kun san abin nan Imamul Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala, idan zai ya shiga bayan ɗaki, mana idza arada dukhul al-khala, idan yayi nufin shiga bayan ɗaki, yakan ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman kariyarka daga sharrin khubus, shaidanu, wal khaba'is, da kuma najasoshi, musamman bawali da bahaya, kamar da mafi yawan maluma suka fassara. Wannan ba sai an ce sahihi ba ne, tunda an ce Buhari da Muslim sun rawaito shi. Akwai hadisin da Imam Muslim, Imam Tirmizi ya rawaito daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa satru ma baina ayunil jinni wa aurati bani Adam, wato sutura da take kasancewa tsakanin idanun aljanu da kuma al'auran mutane, shine iza dakala ahaduhumul khala, shine an yaqula bismillah, wato iza arada dukhula kenan. Wannan shine nassin hadisin. Duk da kuma wancan ma addu'a ce da ta inganta daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. To shi na Ibnu Kasir ya abin nan ya ishara, ya ce wa tustahabbu basmalatu inda dukhulil kala'i lima warada min al-hadith fi zalika. Wannan shine hadisi. Wa tustahabbu fi awwal al-wudu'i, haka nan an mustahabbantar da ambaton bismillah lokacin da za a fara alwala. Duk dai wannan nuna kima da falala da darajar bismillah. Lima jaa fi Musnad al-Imam Ahmad, saboda abin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, was sunan, da kuma abin da ya zo cikin Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, min riwayati Abi Huraira, daga ruwayar sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wa Sa'id ibn Zaid, da sahabi Sa'id ibn Zaid, wa Abi Sa'id, da kuma sahabi Abi Sa'id al-Khudri, marfu'an, daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi ya ce: la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akan alwalan ba, wato lokacin fara alwalar ba. Babu alwalar gaba ɗaya, ko kimar alwalar ya ɗan ragu, ko ladan mai alwalan ya ɗan ragu, yadda malamai suka fahimci wannan hadisin. Saboda haka wani wajabta basmala ko rashin wajabta basmala lokacin da za a fara alwala, ko ma ingancin hadisin. Wa huwa hadithun hasan. Ibn Kasir ya ce wannan hadisi ne hasan, ko da bai kai darajar sahihi ba. Wa min al-ulama'i man awjabaha inda dhikriha huna. Wa min al-ulama'i man awjabaha inda dhikriha huna. Ibn Kasir ya ce daga wurin maluma, daga cikin maluma akwai waɗanda suka wajabta faɗin bismillahi hahuna a wannan guri, wato na fara alwala. Sun wajabta a wajibi ne a mutum ya ce bismillah lokacin da zai fara alwala inda zikiri, matuƙar ba mantuwa yi ba. Kenan in ba mantuwa yi ba, bai ambaci bai abin nan ba, ko dai yana da zunubi da yawa, ko ma abin ya taɓa lafiyar alwalarsa. Shine mana wajibi kenan, ya bar wajibi. Wa minhum man qala bi wujubiha mutlaqan. Daga cikin maluma akwai wanda ya ce a ko ma mantuwa yi shikenan, sai a ce saki gyara alwalarsa, ba za a ce za a bashi uzuri ba. Wannan shine mana aujabaha mutlaqan kenan, inda zikiri ko kuma abin nan inda nisiyani. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa wa kaza tustahabbu inda dhabiha, haka nan an so a ce bismillah lokacin da za a yi yanka. Fi mazhabin Shafi'i, a masabar Imam Shafi'i, wa jama'a, da kuma matafiyar wasu maluman banda Imam Shafi'i, wasu maluman ko wasu gungun maluman. Wa aujabaha akharuna inda dhikri, wasu maluman ma sun wajabta a yi bismillah matuƙar ba a manta ba, ana tune da ita, to dole ne a ambace ta lokacin da za a yanka. Matuƙar ba a ambace ta ba, yanka ya samu matsala. Shine ma'ana inda zikiri. Amma inda lokacin mantuwa ne ba damuwa. Wa mutlaqan fi qawli ba'dihim, wasu ma sun wajabta bismillah ko a halin mantuwa ko ba a halin mantuwa ba, bismillah wajiba ce in za a yi yanka. Saboda haka wanda ya manta bai yi bismillah ba, sai ya manta namar da za a da yanka. Kama sayati bayanuhu fi mawdi'ihi, kamar yadda bayanin wannan zai zo a bigiran sa lokacin da ake magana hukunce hukunce na abin nan na yanka, insha Allah. To wa haka za tustahabbu inda al-akli, haka nan ita ambaton bismillah saboda darajarta da kimarta da falalarta, mustahabbi ne wato ambace ta a ce bismillah lokacin da za a ci abinci, lokacin fara cin abinci. Lima fi sahihi Muslim, saboda abin da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala li rabibihi Umar ibn Abi Salama. Annabi ya auri Ummu Salama bayan mijinta Abu Salama ya rasu, kuma tana da yaro Umar. Saboda haka wannan agolarsa ne. Wato wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Umar dan Ummu Salama, Wanda ta haifa tare da Abu Salama marigayi kafin Annabi ya aure ta. Ya ce masa, kul bismillah, in za ka ci abinci ka ce bismillah. Umar, Umar, in za ka ci abinci ka ce bismillah. Wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalik, ka ci abin da ke gabanka, kar ka je gaban wasu can ka abin nan. Ba kyakkyawar ɗabi'a bace wannan. Wa min al ulama, daga cikin maluma, inji Ibnu Kasir, man aujabaha wal halatu hadhihi, akwai wanda ya wajabta bismillah a irin wannan hali lokacin da za a ci abinci. Ba magana bace ta mustahabbi, a'a, dole ne a faɗi bismillah. Duk wani wanda zai ci abinci bai ce bismillah ba, kenan ya bar wajibi, yana da laifi, yana da zunubi. Akwai wasu malama da suka faɗi haka. Wa kazalika tustahabbu inda aljima', haka nan wato an so a ambace ta lokacin da ma'aurata za su yi jima'i, lima fi sahihaini, saboda abin da ya tabbata cikin Buhari da Muslim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, law anna ahadakum idza ata ahla, da ɗayanku lokacin da ya nufin zai kewa iyalinsa, ko lokacin da ya zai kewa iyalinsa, kala a ce da ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, wato da sunan Allah, kuma ya Allah muna roƙonka ka nisantar da shaiɗan, ka nisantar da shaiɗan daga gare mu, sannan abin da za ka azurta mu da shi ko ka azurta mu da shi, shi ma ka nisantar da shi daga shaiɗan, ko ka nisantar da shaiɗan daga gare shi. Da zai yi wannan addu'a, fa innahu in yuqdar bainahuma waladun, idan har Allah ya kaddara samun su ga ɗa, ko Allah ya kaddara samuwar ɗa gare su, to lam yadurruhu shaytanu abada, wannan shaytan ba zai cutar da shi ba. Wato dogara da wannan hadisi, ko saboda wannan hadisi ya nuna wato yin basmala lokacin jima'i wani abu ne wanda yake abin so, wani abu ne wanda yake mustahabbi. Wa min ha huna, Ibnu Kasir ya ce to daga nan ne fa yankashifu laka, zai bayyana gare ka ƙarara, annal qawlaini, cewa zantutukan nan guda biyu da aka sani inda nuhati, wurin maluman nahu da suke tattaunawa kullum a ilmin su na nahawu, fi takdiril muta'allaqi ko fi takdiril muta'alliqi bil muta'allaqi bil ba fi qawlihi, a cikin kaddara wato abin da baɗin nan ke ratayuwa da shi, ko abin da yake ratayuwa da baɗin nan. Menene yake ratayuwa da ba ne? Wasu sun kaddara cewa ismi ne, wasu ko suka ce fi'ili ne. To idan ka fahimci bayanan da muka yi yanzu yanzun nan, to zai bayyana gare ka cewa menene yake rataye da baɗin nan ne kan. Domin ka ce bismillah, da sunan Allah, da sunan Allah nake aiki, Ko aikin nan nawa, aiki kaga ismi ne, aikin nan nawa da sunan Allah za a yi shi, ko da sunan Allah zan yi wannan aiki, wannan kuma fi'ili ne. To bari dai mu ji abin da shi Ibn Kasir yake cewa. Fi qawlihi bismillah, hal huwa ismun muta'allaq din kenan, hal huwa ismun aw fi'lun, ismi ne ko fi'ili? To da bayanan da ka ji ɗin nan zaka fahimci cewa mutaqariban, duk ma'anonukan ɗaya ne, duk suna kusa. In ka ce muta'allaq din ma da abin nan fi'ili ne, ba wani damuwa. In ma ka ce ismi ne, duk kusan ma'ana ɗaya ce, bai kamata a yi ta cece ku ce akan wannan ba. Wa kullun qad warada bihi alquran, domin dukkan wannan takdiri a ce ismi ne ake nufi, wato abin nan abin da ke rataye da basmala ɗin nan Ismi ne ko kuma fi'ili ne, duka an ka duba cikin Alkur'ani, Alkur'ani ya zo da abin da ke nuna cewa ismi ne, ya zo da abin da yake nuna cewa fi'ili ne. Shine ma'ana wa kullun qad warada bihi alquran. Amma man qaddarahu bismin, wanda ya kaddara wannan muta'allaq din da cewa ismi ne, to lokacin da ya ce bismillahi, takdiruhu, takdirin wannan yana nufin bismillahi ibtida'i, farawa ta wannan magana da nake yi ko farawa ta ga wannan aiki da nake yi da sunan Allah ne. To wannan kuma wanda ya kaddara ismin, fali qaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah madaukin sarki da ya ce wa qala irkabu fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
To.
إن ربي لغفور رحيم.
To kaga sai ya ce bismil wa qala irkabu fiha, Annabi Nuhu ya ce ku hau cikinta, ko kuma Allah ya ce wa Annabi Nuhu da jama'arsa ku hau cikinta. Mujuraha, kaga wannan ismi ne, magudanarta, wa mursaha, da kuma in ta gama gudu lokacin da za ta tsaya matsayarta inda za ta yi abin nan a gaba, duka wannan da sunan Allah ne. Kaga bismillahi majaraha ko mujraha wa mursaha duk ismomi ne. Mujra ismi ne, mursa ismi ne. Duk Alqur'ani ya zo da shi, saboda haka babu wani abin damuwa. Wa man qaddarahu bil fi'li, wanda kuma da ya kaddara muta'allaq ɗin nan da fi'ili, nan ma ya dace. Fali qaulihi ta'ala, wato saboda fadar Allah madaukin sarki da ya ce iqra bismi rabbikal ladhi
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
To kaga wannan yana nufin taqra'u bismillah, bismi rabbika. Saboda haka wannan yana nuni kan fi'ili. Wa kilahuma sahihun, ko a kaddara fi'ili ko a kaddara ismi a ce shi yake rataye da wannan bismillah din, ba wani damuwa, duka yayi. Fa innal fi'la la budda lahu min masdarin. Duk wani fi'ili da ake da shi a dole ya zamanto akwai masdari. Idan ka ce yaqulu, wannan fi'ili ne. In ka ce qala, fi'ili ne. In ka ce qul, fi'ili ne. Wayannan abubuwa guda uku, da fi'lu madi da fi'lu mudari da abin nan da fi'lu amri da sauran mushtaqat, dole suna buƙatar masdari, shine alqaul, ko ba haka ba? In ka ce qara da yaqra'u da iqra, dole akwai alqira'atu wanda shine me? Shine masdari. Saboda haka fa innal fi'la la budda lahu min masdarin. Kowane fi'ili dole a ce yana da me? Yana da masdari. Falaka an tuqaddira al-fi'la wa masdarahu. Saboda kana da dama duk lokacin da kace bismillah muta'alliq din, ko ka kaddara masdari ko ka me, ko ka kaddara fi'ili, duk baka da wani laifi. Wa dhalika bihasabi al-fi'li alladhi summiyat qablahu. Wato gwargwadon abin zai zo ne, abin zai fi dacewa da ismi ne ko zai fi dacewa da suna ne, gwargwadon wato fi'ilin da aka ambace shi gabanin wannan, gabanin basmala. In kana qiyaman aw qu'udan aw aklan aw sharban, idan aikin ya zamanto aikin na tsayuwa ne ko aikin na zama ne za ka yi, lokacin da za ka zanna ka ce bismillah zama zan yi, ko kaga wannan qu'udan ne, ko za ka tsaya ka ce da sunan Allah, aw aklan, ko za ka ci abinci, kaga wannan aiki ne, aw shurban, ko shan ruwa, aw qira'atan, ko karatu, karatun Qur'ani ko wani abu na kirki, aw wudu'an, ko aiki na alwala, aw salatan, ko aikin sallah. Fal mashru'u, abin da yake shine mashru'i muhimmi da shari'a ta zo da shi shine zikrullahi fi shuru'i fi dhalika kullihi, Ambaton Allah lokacin fara waɗannan abubuwa gaba ɗaya, ka ce bismillah shine muhimmi. Ka faɗi haka tabarrukan, alhali kana neman albarkar Allah ta hanyar ambaton sunansa ɗin nan da ka yi. Wata yammunan, kana fatan alheri saboda ambaton sunansa da ka yi. Wasti'anatan, kana neman taimakonsa alal itmami wat taqabbuli, akan samun damar gama wannan aiki da kuma karɓar wannan aiki a gurinsa shi Allah maɗaukin sarki. Wallahu alam. Muna sauran lokaci ko? To, kusan yanzu bayananmu ya shafi bismillah, watakila har ramani arrahim ma ta, amma kuma yanzu muna son mai tafsiri zai mana bayani kan lafazin Allah, bismi da sunan Allahi, Allah, lafazin Allah ɗin nan. Allahu alamun ala rabbi tabaraka wa ta'ala. Lafazin nan na Allah babban suna ne, ko abin da muke cewa sunan yanka ne.
Za a tsaya nan, ya so tambayoyi sai ya cika akan sauran lokacin da na ga gaba ne mu tashi wani.
Na'am,
Eh, to sai a Sai a tashi.
muna tsayuwa a nan kenan? Eh, ina ga wannan to shi kenan, sai mu tsaya nan, ba laifi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kan wakalla hadisin farko.
Eh, hadisin farko wanne ne daga ciki?
Na farko da muka fara karatu kai, gashi sahabin ya faɗi sufar wanda rawi ya faɗi sufar wanda ba shi hadisin. Ana cewa wani hadisi mursali, bai faɗi sunansa ba. Da ya ce
A to ai ya ce radifi.
Sami radifin.
Radifin ko ba ambace shi ba, amma dai ai an ambata mana shi anan cewa shi sunansa Usama. A ƙarshen hadisin ai na ambata.
Na'am.
Kai baka da littafin ne shi yasa. Ai an ce wa qadara wan nasa'i fil yawmi wal layla, Imam an-Nasa'i ya ambaci wannan hadisi da muka karanta hadisin farko a littafinsa al yawm wal layla. Maluma dama suna da littafai masu suna al yawm wal layla, littafai ne da ake tara zikirori, ma'ana nufin zikirorin lokacin dare da lokacin rana, zikiri dai na abubuwa da yawa kan bacci, tashi, wane ne, cin abinci. Saboda haka suna sa littattafan da suka tara hadisan zikiri da sunan al-yawmu wal laila. Saboda haka shi Imamun Nasa'i yana da a cikin littafinsa al-yawmu wal laila, ba kuma shi kadai ba, har da Ibnu Mardawaihi sun ruwaito wannan hadisin da kaji, sun ruwaito shi daga Usama ibn Umair, daga Usama ibn Umair. Shi wannan ba za a ce ba ambaci sahabi ba, ai ba wai ya ce annabi ne ya ce ba, shi tabi'in. Shi Abu Tamima ba wai ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, an radifin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo wannan hadisin ne ko ya ji shi ne daga wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a bayan dabbarsa lokacin da yake kan dabbar shi kansa. Ko wani ɓangare dama hake ne ma ƙara fahimta.
Bayani kawai nake nema.
To, madalla.
Boye sunan yana ba hadisin illa nake nema.
Aha, eh, to ai dai an san dai akwai sahabi, sai a duba wane ne radifin a wannan lokaci da aka samu faduwan. Kuma ai kaga hadisin faduwan sananne ne, wanda ce rawahul jama'a daga sahabbai da dama, musamman Anas ibn Malik. Na'am. A ayi bismillah, kada a bar bismillah. Amma dai abin nan don abin nan kar a bar shi da gangan, kuma ba na jin ma musulmi zai bar bismillah da gangan haka. Amma wasu na ganin cewa ko da da gangan din aka bari, in akwai imani tare da mutum, to shikenan wannan abin nan, wannan ba zai sa a ce abin da aka yanka mushe ne ba. Shi ya sa ma aka Aka halatta mana cin yankan Yahudawa da Kiristoci, duk da wasu ma surkulle suke faɗa kamar Kiristoci su da dama watakila za su ce ma da Allah Uba da Allah Ɗa da Allah Ruhu Mai Tsarki, kaga alloli wajen uku kenan. Da kuma ba a ce kuma ya bincike ba har yanzu. Yahudawa ba a ce dole sai mun ji sun ce bismillahi ba, amma dai asalin imanin su na cewa sun yarda da littafi da manzanni da Allah da sauransu, wannan shine babba. Masu nazarin wannan nazari suna ga cewa ko da gangan ɗin musulmi bai ambaci bismillah ba, to ba za a ce abin da ya yanka ya zama mushe ba a matsayinsa na musulmi wanda yake mai imani da Allah. To amma kuma yana da wahala mutum da haka kawai ya ji shi ya kwanta masa a rai kawai ya ce zai yanka ba tare da ya ce bismillah. Yana da wahala. Na'am.
Kiristoci za a ɗauke su suna da imani irin ɓangaren imani nasu kenan, kuma bayan ba su imani da annabi ba?
A suna da imani irin nasu, kuma ma ko ma ne ya dai imani yake dai, tunda an hai ba a ce maka su musulmi ba ne, su kafure ne a yan wuta kuma in sun mutu ba su tuba ba. Amma dai Allah cikin ni'ima da yawa musulmi an yadda su in suka yi yanka ka ci, matuƙar dabbar ba wace shari'a ta haramta a ci ta ba. Haka nan kuma kana iya auren matansu. Wannan sauƙi ne ga musulmi. Saboda haka ba maganar cewa ya aljanna ne ko ba ya aljanna ba, kafure ne ko ba kafure ba, maganar yan wuta ne matuƙar sun mutu akan wannan addini, yan wuta ne bil ijma, babu kilafi akan wannan. Maganar cewa su kafurai ne, kafurai ne bil ijma, amma ana kiran su kafurai ahlul kitab da Allah ya musulmi wani sassauci game da mu'amala da su a wasu bangarori. Shikenan, kada ka rage, kada ka ƙara. Na'am. Na'am.
A faɗin cewa limamin da lalura na rashin lafiya ya kama shi zai iya sallah a zaune, mamun su bi shi su yi sallah a tsaye. To ya ga limamin da lalura na tsufa kuma ya kama shi zai iya zuwa masallaci, shin zai iya sallah shi ma a zaune, mamun su bi shi a tsaye?
Ah, to tsufan ba shi ma rashin lafiya ba? Ka taɓa jin wani tsufa da ba rashin lafiya ne ciki? Gabbai ne za su gaji, kafa ya zama to ba ta iya takawa, wane ne, ido ba iya gani saboda shekaru sun yawa. Rashin lafiyan kenan ai dama. Ba sai mutum ya faɗi ya gurɗe ko ya karye ko ne ba. Abin nufi dai kasawa ba zai iya sallah a tsaye ba. Shi wannan limamin saboda tsufa, matuƙar dai yana da hankalinsa, yana iya, ya san abin da yake da sauransu. In ba ya bar limancin ba ko kuma masu ikon naɗa shi ba su tuɓe shi ba, shikenan, ba wanda ma limami ne a masallaci. Na'am.
Game da cewa bismillah lokacin shiga bayan gida, hadisin ya inganta? Sannan in ya inganta, idan ka ce bismillah ya ɗauke ma wancan addu'a Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ko kuma za ka yi haɗawa duka biyu?
Kowanne ne yana da zaman sa ai. Farko dai hadisin duka biyu, wancan hadisi na addu'a abin nan, muna neman kariyar Ubangiji daga sharrin shaidanu da kuma sharrin najasa. Su Imam Bukhari da Imam Muslim da wasu malama hadisi sun inganta shi. Wancan hadisi kuma na bismillah din, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi ma dai sahihi ne duka. Hadisi ne sahihi shi ma. Illa dai iyaka in yayi nufin shiga ne, ba wai sai ya shiga zai ce bismillah din ba. In yayi nufin shiga sai ya ce bismillah. Kuma kowa yana zaman kansa. Ina ga da yake ma'anunukansu duk sun bambanta. Wancan addu'a ce, wannan kuma ka girmama Allah ne da ambaton sunan Allah.
Assalamu alaikum.
Akwai wanda ya magana sanan ne?
Yayi.
Wanda yake son magana? Na'am.
Dangane
Sallama cikin sallah ko kuma sallama ko haka? Na'am, yana tambaya ne kan sallama. Ya ce akwai mutanen da za ka kana tare da su ba musulmi ba ne, amma kuma za su maka sallama. Me hukuncin wannan? Za ka amsa musu? Eh, za ka amsa musu in ka san ba zagin ka suka yi ba. In kasancewa sun ce maka assalamu alaikum, wannan dai addu'a na aminci da zama lafiya. Shari'a ta yadda ka ce musu alaikum assalam.
In kuma kana shakkar cewa kamar Yahudawa ne, tunda harshen su yana kama da Larabci, sannan assalam din yana kama da sam wanda yake zagi ne da kushewa. Idan kana shakkar abin da ya gaya maka ko zagin ka yi, ba wai abin nan addu'a ya maka ba na zama lafiya, sai ka ce wa alaika kawai, ka ƙyale shi, ka ce yadda ya gaya maka shi ma haka abin yake. Ba wani damuwa. In dai mutum ya ko ba musulmi ba ne zai ce maka assalamu alaikum, haka da ya gaya maka, to kana ya ce masa wa alaikum assalam.
Dangane da faɗin hadisi da aka karanta a cikin karatu na cewa idan imam ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana lakal hamd. To wannan hadisi din na ji kuma wani voice na Muhammad Nasiruddin Al-Albani a wani clip yana cewa mamu zai ce.
To, na ga lokaci ma yi ko?
Na'am.
To, na ga sai haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.